Ɗaya tambaya a kabari, na biyu azabar kabari, na uku ni'imar kabari. Wannan duk a aƙidar musulunci akwai. Za a yi wa mutum tambaya, wani akan aƙida gaba ɗaya, wani kuma akan wani ba'ari na aƙida za a yi masa. Amma dai abin da aka ce duk wanda ya shiga za a yi masa tambaya akan Annabi alaihi salam. Ma taqulu fi hazar rajul. Mala'ika ne zai tambayar, amma da kalmar da babu girmamawa a ciki. Eh, ba za a girmama ba, girmama Annabi alaihi salam cikin kalmar, saboda jarrabawa ce. Eh, jarrabawa ce. Kan mala'ika Jibrilu da ya zo da siffa ta mutum, da ya zauna gaban Annabi alaihi salam ya ce, ya Muhammad, wanda duk ba mai masa wannan, dan a bakatar a zo da wani abu bako, dan wani abu ake so a cimma. To a kabarin aka girmama, to ai munafiki zai ɗau hannu. Shi yasa za a zo da ita kalmar haka tsuranta, a ce ma taqulu fi hazar rajul. To mumini zai amsa cewa manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallam, shugaban annabawa, kuma shine shugabanmu. Munafiki a nan zai fito fili ya tsiraita. To shine tambayar. To azabar kuma shine wanda za a matse mutum. Hariri Albasari na ce adyaqu min samma. Ta kabari adyaqu min samma, ya fi ƙofa allura kunci, sai kafaɗar dama ta koma tagu, ta koma ta dama. Sannan in akwai bashi sai a cire likafana, kuma za a bar shi ya kwanta ba, ana iya mai da kansa ƙasa, ƙahonsa sama. Sannan ana buɗe ziga-zigin wuta ya dinga tahowa, kuma ana nuna masa gidansa na wuta, ana ce masa kiyama kawai ta rage ita fi can. To Allah kiyaye mu. Kaga bi kenan sai na ni'ima. Ita kuma ni'ima ya samu sauƙi, wani ba za a yi masa tambayar ba, wani kuma an masa bisa sauƙin da zai ba da amsa. Sannan kuma za a buɗe kabarin kamo 70, sannan kuma a buɗe masa taga, ana nuna masa gidansa na aljanna, sannan air condition ɗin aljanna ya dinga buso masa har tashin alƙiyama. Ya amin, Allah sa mana ciki. To shi na azabar kabari da na wuce, Allah kiyaye mu ya tsare mu. An ce babu wata rana da Annabi alaihi salamu ya ta fito ta faɗi bai nemi tsare a gurin Allah daga azabar kabari ba. Ta matsala ce. Ce waɗanda suka samu sauƙi wanda Annabi alaihi salam shiga cikin kaburburansu ne saboda matsalar gura. Fatimatu bintu Asad radiyallahu anha, hafiyar Sayyidina Ali radiyallahu, sai da ya shiga kabarin ya fito, to an gama da sharrinsa. Ya shiga na mahaifiyar Nana Aisha radiyallahu, shi ma ya fito. Ya shiga na Abdullahi Zulbi Jadaini, shi ma ya fito. To duk saboda a yi maganin kabarin. Sai ce da akwai wanda zai kuɓuta daga kabari da Mu'az dan Sa'ad ibn Mu'az radiyallahu anhu, shugaban Ausu, wanda iya wa Annabi sai rawar gani a ranar Badar, ya ce da ya kuɓuta. To nan kowa zai shafa kansa ruwa akan kabari. Hadari ne da shi ba kankani ba. In aka je makabarta, su mutane mafi yawa yanzu kawai ramin suke kallo. Wannan gurin ba abin da ifi shi hadari. In za a raba musifarsa 10, a ɗau ɗaya, ta fita mutuwa. Ta fita mutuwa. Sani ke neman tsare a gurin Allah daga shi, Allah ya tsare mu. Sai ce wayannan ukun duk wajibi ne.